الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى حق حمده، سبحانه لم يزل بديئا خلاقا، أودع البرية نوازع مشاعر وأشواقا، وأعقبها جزاء وفاقا. ربي لك الحمد العظيم لذاتك حمدا وليس لواحد إلاك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تأمر القلب إشراقا والروح ندى وإراقا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أزكى العالمين أرومة وأعراقا، صلى الله وبارك عليه نهلنا من الحب الطهور كأسا دهاقا، وعلى آله الطيبين المطرئين حنانا وإشفاقا، وصحابته غر الذين انبثق بهم الحق انبثاقا، وتابعين ومن تبعهم بإحسان تنافسا بالجنان واستفاقا، وسلم تسليما كثيرا أبد الدهر رقراقا. يا رب صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، وابعثه اللهم مقاما محمودا، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki subhanahu wata'ala, wanda shine ahali na godiya. La nuhsi sana'an alayhi, bal huwa kama asna ala nafsihi fi muhkamil ayat. Ba ma iya kididdige godiya da yabo gare shi subhanahu wata'ala, sai dai mu gode mishi, mu yabe shi kamar yadda ya gode wa kansa subhanahu wata'ala. Muna gode mishi a cikin ikonsa da kaddarawarsa da ya sake sada mu da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan jami'a, don ba da ɗaya daga cikin abubuwa da suke zama wajibi ga dukkanin wanda yake musulmi, baligi, akili, ita ce sallar Juma'a. Muna addu'a a har kullum bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Duk wanda yake da buƙata, muna addu'a Allah ya biya mishi bukatunsa. Dukkanin nau'in damuwa ko barazana da tsoro, Allah ya yi mana, ya ba mu aminci, ya ba mu zaman lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya inganta lafiyar mu, ya daɗe mu da lafiya. Waɗanda suka rasu a gida ko asibiti a wannan mako a jihar Kano, duk inda musulmai suke, muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya gafarta musu. Idan ba manta ba, kusan makonni a baya da suka wuce, mun ɗauki wani al'amura ko wani al'amari cikin al'amura da suke iya faruwa ta fuskar mu'amala da zamantakewa na yau da kullum, wanda ke faruwa tsakanin ma'aurata, miji da mata. Kuma mun yi maganganu da yawa wanda malamai suka faɗa da kuma abubuwan da ake istishhadi da su a yanzu, abubuwan da suke faruwa ana ganin su ta kowane ɓangare. To mun yi bayani mai faɗi ta wani ɓangaren, wani kuma ɓangaren mun kassara. Muna roƙon Allah ya zama kassara, Allah ya gafarta mana. Manufa shine a gudu tare a tsira tare, kuma duk yanayin da ake tsintar kai a zamantakewa na aure a gyara. In laifin maza ne, to a gyara laifukan su, su gyara don a samu zamantakewa. Idan laifin mata ne, su ma a gyara. Ba zai yiwu ka rayu kai da kamala da cika a matsayinka na namiji babu aure ba.
Haka mace ba zai yi ta rayu a matsayinta na mace da kamala da cika babu aure ba. Tunda Allah ya kaddara sai mun rayu tsakaninmu, wajibi ne kowa ya san haƙƙin kowa kuma kowa ya kula da haƙƙin kowa. A waɗancan satuttuka na baya, sai wanda ne ta ƙarshe, na ɗan yi bayanin wasu ɗabi'u da halaye na wasu daga cikin mata, wanda wannan ɗabi'un da halayen abubuwa ne wanda ba su dace mata su aikata ba, abubuwa ne wanda bai dace a ce mata suna yi ba. Har ya kai ga wasu da dama sun faɗi abubuwan da suka faɗa na rashin jin daɗi da zamantakewa da mu'amala. Daga baya kuma ina ga sai mu kalli wasu abubuwa guda biyu da yake kaiwa har a yi ta samun tashin hankali da kuma har ya kai ga saki din, wanda shine ba a so. Duk dai abin da ba a so, duk wannan dai manufar kada a saki matan shine abin da ba a so. Idan da kawai a yi ta sakin matan ne, to ba na buƙatar tsaya a nan gurin, da kawai kowa sai ya ta sakin matarsa, gobe sai ya je a auro ta, kaga babu tsari a ciki. To saboda a taushi ƙirjin maza su yi haƙuri, mata suna da rauni ta fuskar halittar su da ɗabi'unsu da Allah ya yi su, dole ne mutum ya haƙura. Kuma akwai maslaha ta Bahaushe, ko da dai maslaha ce mai kyau. Idan ka auri mace ta haifa ma ‘ya'ya biyu, uku, to da an zo farkon abin da za a baka shi har ka haƙura da ita shine saboda yaran nan. Ana su yara yanzu zama akwai matsala kenan. Saboda matsalar rayuwar shine idan ta tafi, ina za ta bi? Ta tafi da su. A tsarin shari'a court da magistrate court da muke da su a wannan ƙasar, idan mace aka sake ta, ita ce za ta riƙe ɗa ko ya, sai dai idan wani dalili ya sa, domin ko kotun duniya za a kai, ita ce da gaskiya, ita za a ba wa kowace irin kotu ce kuwa. Sai dai idan ɗan ko ƴar sun kai wani Munzali, to wannan lokacin a iya dawowa da shi. A magistrate court ina kawo shekara 18. Amma akwai maslahar da zai iya yiwuwa ƴaƴan su dawo hannunka, saboda kallon ita uwar ina take rayuwa, a wani gida take, ko kuma wanda ta aura ba zai iya riƙe su ba, kuma ita ba ta da mahaifiyar da za ta riƙe, ko kuma ta ce ba za ta riƙe ba. Akwai dai abubuwan da za a kalla. To yanayin kallon wannan ƴaƴan sai a ce a yi haƙuri. Akwai abubuwa da dama da za a iya kallo a zamantakewa aure a yi haƙuri da su. Idan ba haka ba, to abin zai zanto an samu damuwa. Duk inda za a kai ba a so a yi saki. Shi yasa a farko abin da za ka fara kallo, ka tsaya a natse ka fara kallon wa za ka aura. To shi kuma auren fari a mafi yawan lokaci dai sha'awa ake, a mafi yawan lokaci mutum ya balaga ne, tana da duk ɗabi'an mace, maza sun fi mata kyau a halitta. To ɗabi'an mace da Allah ya yi ta, idan ta balaga, dai ta balaga, ko ba ta da kyau za ta ɗan yi tashin kyau na ɗan daidai wannan lokacin, ko da ba zai ɗore ba dai. To kuma ba kowa ne yake iya tantance wannan abu, mafi yawa ma ba kowa ne ya san halittar mace, ma'amalar shi ne yanzu kawai buƙatarsa ta ɗa namiji a biya mai, wannan shine damuwarsa mafi yawa. Da haka dalilin da yasa zai aure ta kenan a mafi yawan lokaci. Yan kaɗan ne suke kallon yanayin wasu tarbiyya ko gidaje ko wani ɓangare, yayin da wasu ma suke kallon kuɗi, wasu suke kallon sarauta, wasu ke kowa ne da abin da yake kallo, wanda na yi bayani a baya. To idan ta zo ta haihu, haihuwa ɗaya, biyu, wata sai ka ga ta sauke. To a wannan yanayin gaba ɗaya sai kuma mutum ya ji tun da ma ga dalilin da ya sa ka aure ta, kaga babu Allah a ciki, to sai ga wani abubuwan gaba ɗaya baka son ta da sauransu. Wata kuma macen muskila ce, kamar yadda mun yi bayani a baya. To sai na ga dacewa mu koma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, domin dai duk abin da zan yi wajen jan hankalinmu, ai dole in koma in ga ya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta kasance da sahabbansa a gidansa da sauransu. Akwai wani hadisi ƙwaya ɗaya wanda insha Allah shi nake so mu karanta, sai mu tattauna duk yadda za a tattauna, sai ya zanto tattaunawa za ta zanto kan ƙarƙashin wannan hadisi ne guda ɗaya, wanda hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal da sauran littafai. Ba sai na kawo shawahid da littafin a maraji'ul hadithin da yake ya zo a cikin littafin ba. Wannan hadisi tun daga sahu na farko ya dire da sahu na biyu da cikon masallacin nan da wajen masallaci, kowa sunansa sai ya fito. Sai dai wani sunansa sai ya fito a lamba ta ɗaya, wani a lamba ta biyu, wani a lamba ta uku.
Har zuwa ƙarshen lambobin. Amma in dai kai ɗa namiji ne kana da aure, to sunanka sai ya fito a wannan hadisi. To sai na ga kawai mu karanta hadisin, sunan kowa ya fito a gyara. An gane da kyau? Ba sunan ka za a kira ba, amma ɗabi'un da ake za a faɗa hadisin kawai kai ka san ko ba a faɗa ba, nan ɓangaren yan department ɗin nan kuma na suwa ne. An gane wannan kam garanti, sai dai baka da aure, amma in dai kana da aure sunan ka sai ya fito. Bari gudun kuskure in buɗe littafin in ringa karantawa ɗaya bayan ɗaya, kowa ya ji a ina sunansa yake, a ajin farko ne, a aji na biyu ne, a ƙarshe sai mu ga ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magance matsalar. Amma labudda kowa har ni sunana sai ya fito, da kowa sunansa sai ya fito, yau ba wanda za ta ga gaba. An fahimta? Halayen maza kawai yau zalla za a faɗa, babu halayen mata. Rana sati 2 da ya wuce na faɗi na mata da yawa, to yau za a faɗi na maza hannawa don mu gyara gaba ɗaya. Wata rana Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara masa yadda, da Sayyidatuna Fatimatu Zahra, wadda ake so sama da kowace a cikin mata, da kuma wadda ake so duk duniya sama da kowa a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wanda yake so a duk duniya irin Sayyidatuna Fatima, Allah ya kara mata yadda. Bad'atun minni, manzon Allah ce tsokar jikina ce na Fatimatu Zahra. Nana Aisha kuma ita a mata aka fi so in ka ce da Nana Khadija, dan da mu zauna wannan lokacin ba. Da haka wadda aka fi so a mata ta samu saɓani da wadda aka fi so a duk duniya kuma wajen mutum ɗaya. To Nana Aisha sai ta ji damuwa dan ta san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke son Nana Fatima. To ma'aiki sallallahu alaihi yana da wata ɗabi'a da muke so mu koya. Ma'aiki matayensa guda tara ne waɗanda ya yi wafati ya bari. Ba yana nufin adadin matan da ya aura ba. Idan yau yana ɗakin wanci, to yadda ma'aiki sallallahu alaihi yake shi ne zai je ɗakin wannan matar, sai sauran matan su zo, sai a zauna, sai a tattauna al'amura. Idan aka tattauna na wani lokaci, sai ragowar matan duk su tafi ɗakunan su, sai a bar ma'aiki da matar da yake ɗakinta. Wannan abu ne mai kyau domin zai ba da dama kowa ya faɗi damuwarsa. To a daidai lokacin shi yasa malamai suka ce wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya na Aisha dan haka ta kwanta. Wasu kuma suka ce a'a, Nana Aisha ce ta faɗa maganar dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane me take nufi kuma ya bata kuma aiki yayi. Ala ayyi halin dai abin ya faru. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zauna ranar kwanan Nana Aisha, tana jin tsoron me zai biyo baya. Sai akwai wasu mata da aka taɓa yi tun kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Yaman. Yaman su ne asalin Larabawa, duk wani balarabe asalinsa Yaman. To akwai mazajensu da suke da shi, shine aka samu wasu mata guda 11 suka zauna suka yarjejeniya, kowace mace za ta faɗi halin mijinta, ba za ta ɓoye ba. Waɗannan halaye su ne aka tattauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ma'aiki da ya ji sai ya dariya ya murmushi, sai ya faɗo ta kalmar da nake so in mun gama kai ma daga yau ka gaya wa matarka. Na faɗa a wasu gurare da dama, na faɗa a wata jiha ba sai na kira suna ba, na je wani guri din mun faɗi wannan. Za ka ga da dama wasu sun mai da sunan lambar matarsu sun yi saving da wannan kalma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidatuna Aisha. Wasu sun gaya wa mazajensu, ko dai baka rubuta ba, ga yawa matarka, ɗauki ɗabi'un yi mata, kakkai a guda ɗayan da ba a so, wanda shi ne saki. A ƙarshe dai duk inda zan je dawo kada a yi saki ne dalilin karanta hadisi. Ba sai na karanta isnadi ba. Nana Aisha take cewa jalasat 11 imra'atan, wasu mata su 11 sun zauna, wata ahadna wata aqadna alla yaktuna min amri azwajihin shay'an. Suka yi alkawari, suka yi yarjejeniya, kowace ta yi alkawari ba za ta ɓoye ɗaya daga cikin halin mijinta ba, kowace za ta faɗa halin mijinta. Wannan ta zo ta ce ni mijina kaza ne, za ta faɗa halinta kowace. Allah ya tuna min akbari azwaji shine shay'an, ba za su ɓoye ɗabi'un mazajensu ba. To za mu fara da 'yan class 1.
Ajin farko za ka ji sunanka ya fito. Kuma wani abu mamaki, matan da hikima suke, hikimar zancen da suka ana suka koyi iya magana, yadda suka faɗi maganar, kai yanzu ka za ka ce kawai zagi na take, amma ka ce tana cin mutunci, to zagi ya shigo ciki, harara ta shigo ciki, a kalmar cin mutunci ta ɗauko abubuwa da yawa, amma zagi iya kaɗai ɗai take ɗauka. To sai suka yi amfani da abubuwan da duk wanda aka gaya wa zai dogon tunani. Qalatul ula, ta farko ta ce zauji lahamu jamalun gasu ala ra'asi jabalin wa'ar, shi wannan nama la sahalun fayurtaqa wala saminun fayuntaqalu. Hata gama bayanin mijinta, kuma kai ma za ka ji yanzu. Ɗaya ta ce to zauji, ta ce mijina, ai mijina lahamu jamalun gas, naman tsohon raƙumi da shi, taura-tauran nama, kuma naman tsohon raƙumin ala ra'asi jabalin wa'aru, aka ɗora shi akan wani dogon dutse wa'ar mai nisa, la Sahalu, shi dutsen ba shi da daɗin hawa, fayurtaqa, ballantana a tattakala a ciro, wala samini, shi kansa naman da aka ɗora ba mai tsoka da kitse ba ne, fayuntaqalu, ballantana a ciro a ci. Har ta kan bayani. Wani mutumin kirki ne? Mutum taura-tauran nama ba, nama ne mai tauri na tsohon raƙumi, aka ɗora shi kan mai dutse, dutsen da mai wahala hawa, dama da naman da tsoka da laushi, kuma dutsen da daɗin hawa, sai ka je ka ɗauko. To matsalar dutse, naman mai tauri ne, aka ɗora shi akan mai dutse mai wahala hawa. Dan girman Allah, babu hikima cikin maganar nan? Ta gama faɗan waye mijinta, abin nufi mutumin banza ne kawai, shi ba mutumin kirki ba ne ba. Wannan ko zaka samu da dama cikin ɗabi'un maza, wani taura, abin nufi miji ne taura taura mai wahala hali, ba wanda yake iya gane mai sai Allah kawai. Duk yadda zaki ba zaki burge shi ba. An samu mace ta ɗaya. Qalatu zaniya, ta biyu ta ce ke gara ma ke zauji a la abusu kabara in ya kabu an la azara in azkuruhu azkuru ujrahu wa bujra. Hatta gama tace zauji mijina ha la abusu kabaru, ni ko labarin sa ba zan kula ba, ai in faɗi ma labarin sa ɓata lokaci ne. Inni akabu an la azara, ina jin tsoron zan fige mashi, zan yaye mai zane a kasuwa, ina faɗansa wallahi sai kun daina ganin kimarsa. In azkuruhu, in na tashi ambatansa, azkuru ujurahu wa ujra, kwansa da farfata na rashin mutunci sai na faɗa muku shi. Da haka kalmar shi in ma aka kwatanta mutum ai ƙaramin laifi gare, amma laifin mijina yayi girman da ko ambatansa ba zan ba, saboda wallahi ku kuke ganin sa haka, in na gaya muku wane ne wane, wallahi za ku tausaya mun zaman da nake. An samu 2-0, mazan banza nawa? Biyu. Mazan kirki kuma har yanzu ko da ba samu ba. Saboda haka wannan da hikima kowace ta faɗi magana ta dan gane tana haƙuri ba mutanen kirki ba. Ko wani sunansa yana wancan taura-taura, mutum ne taura-taura, duk yadda za a biyo mai in dai ta ɓangaren matarsa ne, kyara, zagi, hantara da shauransu. Wani kuma mugu ne ta kowane ɓangare. To qalatu salisa, sai ta uku ta ce zauji al'ashandak in andik utallaq wa in askut u'allaq. Har ta gama ta ce zauji al'ashannak, ai da turanci an san tola ko akwai tola wadda ana ce tolman. To idan aka ce wani dogo ne a Hausa aka yi shiru, sifa ce ta kyau. Idan aka ce wani zankalele, yaya yanzu ya fita daga maganar su kyau, ya kuma wani ɓangare na aibi, wani zurere shantalele shine mijina. Al'ashannaku zankalakoki ne, zangarere, ma'ana ta fuska halitta kawai haƙuri ne na aure shi bai mun ba. In an ɗin ba dama yayi abu magana ko ɗallan ya zai suke na jiki gidanku na suke ki, abin da samari suke yanzu na suke ki, ina da kuɗin da zan aure wata. In na yi magana ko ɗallan zai sake ni, wa in askutu, in kuma na yi shiru ko Allah sai ya banni, fa tazruha kal mu'allaqa, sai ya banni gefe guda. Ma'ana duk damuwar da zan ba zai kula da ni ba, sai na yi magana. In na yi magana kuma zai sake ni. Wannan ma mutumin banza ne. An samu uku babu ɗaya. Qalatu rabi'a, sai ta huɗu ta ce zauji kalailin tihama La harrun wala qarrun wala makabatun wala sa'ama. To yanzu an samu mutumin kirki guda ɗaya. Hada tablighun fil madai, kaiwa makura wajen yabo. Tace zauji, a ai mijina kalailin Tihama, kamar dare ne a yankin Tihama. Tihama wata hanya ce daga Makka zuwa Madina. Duk yanayin zafi in ka je gurin ba za ka ji zafi ba, duk yanayin sanyi in ka je ba za ka ji sanyi ba, daidai yadda ake buƙata gurin yake. To haka mijina yake. Kalailin Tihama, kamar dare ne a yankin Tihama. La harrun, babu zafi, mijina ba shi da bala'i ya ta masifa ai ta kutuko, wala harrun, kun ba shi da sanyi, shi ba zai zama saroko ba. To shikenan, ya aka yi, to shikenan, to shikenan, komi komi, to a kaka bi mace haka, amma kuma ba zai takura miki ba. La qarra wala harra, ba zafi ba sanyi, wala makafatun, ba na jin tsoron komai daga mijina, wala sa'ama, ba na jin ko wato ba na kosawa da zama da shi. Kullum ina so in ga na zauna da mijina, ba na jin na gaji da zama da shi. To kaga wannan mutumin kirki. To wani yana wannan department din, wani kuma yana cikin wa'ancan. An faɗi uku da ɗaya ko uku da ɗaya. Qalatul kamisa, ta biyar ta ce zauji inda kala fahadu wa in karaja asadu wala yasalu amma ahid. Wannan haka ake so ka zama Alaji a gidanka dai ka zama haka. Zauji mijina inda kala fahadu, in ya shigo gida saurayin zaki, saurayin zaki akwai kau da kai, ba abin da ya shafe shi, kawai in ya shigo zai kau da kai. An zuba ruwa a buta, wannan ba zai tambaya ba, ba a zuba ba, ba sha'aninsa ba ne. An kawo mai abinci, ba a kawo ba, ba tsinuwa, ba zaki, ba kyara. Wa in karaja, in kuma ya fita waje, asadun, hurtumin zakin da ba a taba shi ya. Wala yasalu amma ahida, baya tambaye kaya. Yanzu 22 ga wata haka kayan ya kare, rance zan yo, me yake so? Ya kare, ya kare, kawai zai so ya kawai aji. Ya aka ya kare, wannan ba zai tambaya ba, saboda me? Akwai faɗin ƙirji. Amma ba ina nufin mata kuma su je su ta wannan abun bai, saboda yanzu albashi ya zama keke da keke, ko ba haka ba? Amma wala yasalu amma ahida, baya tambayar yaya kuɗi ya kare, yaya kaza babu, ya yanzu hakun nan suka dama tun da kika baki, ai tunda ba ruwansa, babu baki babu eh, kawai zai so ya aji. Shinkafa ta kare, me yasa ta kare? Ba laifinsa ba ne, ba tambayarsa bace, zai so ya aji. An samu biyu da uku. Kaga na banza sun fi yawa har kullum. Ta qalatu sadisa, ta shida ta ce tabija zauji, ai zauji in akala lamfa wa in shariba ishtaffa wa in taja ilja'a wa la yalijal kaffa li ya'lam al batha. Kaga wannan akwai zuku. Zauji mijina shi matsalarsa in akala laffa, in ya tashi ɗiban girki, shi a ɓangaren matsala abin matsalarsa abinci ne, irin alkukuru ɗin nan. In akala, in ya tashi cin abinci, laffa sai ya tashi kawai kai ɗan yi kawai ci ko masu gida ana cin abinci a ɗan rage, wannan ba sha'aninsa ba ne. Shi kan kowane nau'in abinci ke kawo laffa sai ya tattare shi gaba ɗaya cinye. Wa in ishtaraba, in zai sha abin sha, kowane nau'in lemo da tsimi da kayan ishtaffa sai ya sha shi gaba ɗaya. Shi dai yayi lodi yadda ya kamata ya sauke, ya sha abin da zai sha ya gama. Wa in taja, kuma matsalar ma inda ka ci ka koshi, ai sai kai abin da zaka yi wanda za a ce ka tsina da wani abu. To ya dai ci ya koshi, eh, ibtaja sai ya kwanta kuma ana ba wani ni ba matsalar sa bace, shi dai ya matsalar sai a ɗebi girki, ya ci ya koshi ya sha abin sha, eh, ibtaja sai ya kwanta bacci. Wala yulijil kaffa, baya dan zuro hannunsa liya alamar basa ya san damuwa ta kinayatun anil jima'i, wai ya san na buƙatar sa ba na wannan, shi dai ya ci ya koshi an gama da matsalarsa, sai kuma Allah ya kai mu. Baya zuro hannu ballan sana san ya nake, ba da lafiya, me ya matsala ta, ina buƙatar sa, ba na ba abin da ya shafe shi, aikin sa dai ya ci ya koshi, kuma ya ci ya koshi sai da safe. Kaga wannan ma ba mutumin kirki ba ne ba. An samu nawa? Huɗu da biyu. Qala sabi'a, ga wani shi ma. Ta bakwai ta ce zauji tabbitan mijina a yaya'u ga yaya'u dabbaqa'u shajjaki fallaki au jama'a kullallaki. Wannan akwai mugu. Ya ce mijina a yaya'u shi rago ne ta fuskar saduwa bai iya komi ba, wallahi haka nake haƙuri nake zama da shi. To ba ma nan ne matsala ba, a iya haƙuri a zauna da shi. Ga yaya'u ga shi mugu, shi in can an bashi ba abin da zai iya, kuma ga yaya'u mugu, tabbaqa'u mai mummunan ɗabi'u, duk wani hali shajjaki aikinsa ko dai maki rotsi a ka Au fallaki, ko ya karya ka maki kafaɗa. Au jama'a kullum laki, ko ya tattara maki duk wata cuta da kika san maza na da ita, to mijina kawai yana da ita. In dai namiji yana da wata ɗabi'a mara kyau, mijina yana da wannan. Ta fuskar saduwa ba zai iya komai ba. Gashi mugu, gashi mai mummunan ɗabi'u, ko dai ya miki fasa kai, ko ya karya miki kafaɗa, ko ya tattara miki gaba ɗaya. 5 da 2, an samu na banza biyar. Kawo ko zai wahala a ce an yi daidai da daidai. Qalat samina, ta takwas ta ce a zauji almasu masu zarnab wal rihu rihul arnab. Wannan mutumin kirki. Ta takwas ta ce zauji, kai ni mijina, almasu masu zarnab, kamshinsa irin ciyawar zarnab. Zarnab wani ciyawa ce da ake yin kama ba alcohol ba, wani abu ne da ake turare da shi, da shi ake yin turare. To kamshinsa kamshin ciyawa da ake turare da shi, daɗin mu'amala ne da shi. Wa masu masu zarnab arnab, kuma laushinsa kamar laushin fatar zomo, ma'ana yana da laushin al'amari, yana tausasawa, yana tausayin mata, ya iya mu'amalantar mata, ya zauna da su. To an samu 5 da 3. Qalat tasi'a, ta tara tace zauji, mijina, rafi'ul imad, mai dogon hasumiyan gida ne, azimun ramad, mai tarin tokan gida ne, dawilin najat, mai dogon kiwon dabbobi ne, qaribul baiti minan nad, gidansa kusa yake da mai kira. Yabo ne ko suka? Yabo. Aka ce rafi'ul imad, ma'ana babban gida ne da shi, ba wai gidan ƙato ba, a'a, hissan wa ma'anan ga gidan ƙato, gashi kuma ana taimaka al'umma. Shine rafi'ul imad. Akwai tarin toka. Ya ka ce gida akwai tarin toka, akwai mai kenan? Akwai ci, akwai girki, za a yi ta girki ana ba wa mutane. Shi yasa ma yawan girki yasa mai toka ta taru da yawa. Na gaya muku suna da hikima wajen magana. Akwai yawan girki a gidan, za a ci a sha a bayarwa al'umma. Dawilin najat, dabbobin suna da yawan da za su tafi kiwo. Sannan qaribul baiti minan nar, gidansa kusa yake da mai kira. Duk wanda ya zo, ranka da wallahi kaza ne faru, to gashi, ni kuma wallahi matsala ta gashi. Duk wanda ya zo neman taimako zai bashi. Duk wata matsala idan ka zo ka gaya mashi zai maka, ba wai ni matarsa ba ma, a'a, al'umma waje. An samu nawa yanzu? 4 da 5. A na kirkin sun kusa tarwa. Qalatul ashira, to kaji mazaje na kirki. Ta goma ta ce zauji Malik, ka mijina shine Malik. Sai ta ce wa ma Malik, kun san wane ne Maliku? Maliku khairu min zalika, yo ai Maliku mijina ya fi duk waɗancan mazajen naku alheri. Lahu iblun kathirul mubaraki, yana da raƙuma masu yawan gurfani, durƙuso ko kwanciya kenan. Yana da raƙuman da suke yawan kwanciya, amma qalilatul masarihi, yan kaɗan ne suke dawowa kiwo. Allah ya ce wa lakum jamalu hina turihuna wa hina tasrahun. Abin nufi da safe za ga raƙuma 15, amma da yamma bai fi guda bakwai ba. Ina raguwar? An yanka su an ba wa al'umma saboda yawan kyauta. Da safe da yawa ne suka tashi, amma a kiwo kaɗan ne suka dawo saboda an yanka raguwar. Idan sami'na sautal mizhari, idan su kansu raƙumar suka ji ƙarar algaita da sun ji sarewa an busa, aikana annahunnal hawaliku, su da kansu sun tabbatar za a yanka wasu, an yi baki, za a ba al'umma, za a taimaka. Kaga wannan mutumin kirki ne. To sai wanda muka zo hadisin kanta, wanda dalilin wannan magana shi yasa na karanta wannan hadisin. Dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Nana Aisha labarin waɗannan mazaje, ko kuma Nana Aisha ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin waɗannan mazaje, dan wai kai kar ka shiga cikin kowane ɓangare. Qalat hadiyatul ashara, ta 11 mai hadisin sai ta ce zauji, mijina Abu Zar'in. To da dama na yi lecture nan a guri kaza, na yi a can jiha kaza, na yi a guri kaza. Wasu matan sun mai da mazajen su Abu Zar'in, wasu mazajen sun mai da sunan lambar matarsu su rubuta Ummu Zar'in, saboda manzon Allah haka ya faɗa na Aisha, kuntu laki ka Aba Zar'in li Ummu Zar'in. Aisha, duk soyayya da Abu Zar'in yayi wa Ummu Zar'in zan miki sama da ita, ni ɗaya ne ba zan miki, domin shi ya ɓata rawarsa. Shi Abu Zar'in a ƙarshe ya sake ta, ya ce to ni sakin ne ba zan miki ba. Dama ita abin da take so ta samu tabbas annabi ba zai sake ta ba. To kaji dalilin da yasa nake karanta wannan, dan kada a yi saki. Duk dalilin nan dan ka a yi saki. Qalat hadiyatul ashara, ta 11 tace zauji Abu Zar'in, mijina Abu Zar'in ne. Wa ma Abu Zar'in, ko kun san waye Abu Zar'in? Bari ka ji karin magana na Larabawa. Tace unasa min huliyi udnaya, shine ya sanya fatin kunnuwa na suke motsi. In an ce fatun kunnuwa suna motsi, me aka sa musu? Yan kunnaye masu nauyi. Wa mala'a min shahmi abudayya, ya cika min naman dantse na. Abun nufi na koshi a gidansa, na ci abu mai kyau har dantse na ya cika. Wa majjahani, ya burge ni.
Wa bajjahatu ilayya nafsi, ni da kaina burge kaina nake, saboda yadda ya burge ni, ni ma burge kaina nake. Kun san me yasa? Wajadani fi ahli gunaymatin, da mijina ya same ni a cikin gidan talakawa wanda suke da ƙananan dabbobi, wanda ba su da komai, 'yan dabbobinmu na gida 'yan kaɗan ne. Bishikin, a wani yankin tsibiri. Faja'alani fi ahli sahilin, ya sanya ni cikin ma'abota dawakai. Kaga sahilin kukan doki, me wanda ce dawakai sai ta ce kukan doki, abin nufi akwai dokin nan da ba shi ba za a yi kukan ba. Wa adidin, da kukan dabbobi raƙuma, wa da'asin, da kukan shanu, wa munaƙin, da kuma tumakai, duk nau'in dukiya akwai. Fa inda hu aqulu fala uqabbahu, mijina a gurinsa zan faɗi magana da ba wanda zai kyare ni, ba mai hantara ta, in faɗi duk abin da nake son faɗa ba wanda zai kyare ni ko ya hantare ni, saboda tsaba soyayya. Wa arqudu, inda zan kwanta a bacci na, fa atasabbahu, in kai asuba ba mai cewa tashi, saboda tsaba gata, in bacci in more. Wa ashrabu fa ataqammahu, in sha in gyatse ba mai cewa dan me, duk abin da zan yi. Wannan mijin nawa kenan. To bayan shi akwai Ummu Abi Zar'in, akwai sirikata. Kun san wani lokacin sirika zama da ita akwai matsala ta ɓangaren sirika ko ta ɓangaren matar. Ta ce to ni sirikata ma mutum ne kirkici, mahaifiyar mijina. Fama Ummu Abi Zar'in, ko kun san wace ce mahaifiyar mijina? Hukumu haradahu, bai ɗakinta a yalwace yake da yalwa. Wa baituha fasahu, gidanta yana da yalwar da duk wanda ya zo neman taimako za a bashi, babu karanta. Ibnu Abi Zar'in, to akwai dan Abi Zar'in da na samu wanda ba ni na haife shi ba. Wa ma Ibnu Abi Zar'in, ko kun san waye dan Abu Zar'in? Maqdahu, gurin kwanciyarsa, kamar silin shaɗaba, kamar ganyen shaɗaba, shine abin da ake yin shimfiɗa da shi na da, wani abu ne da ake katifa da shi mai laushi, kamar rini haka yake. Wa tushbihu zara'ul jafara, cinyar akuya kullum ita take kusa da shi saboda gidan akwai. Bintu Abi Zar'in, akwai ya Abi Zar'in da ba ni na haife ta ba, a gidan na same ta. Fama bintu Abi Zar'in, ko kun san wace ce ya Abu Zar'in? Ɗau abiha, mai biyayya ga mahaifinta, wa ɗau ummiha, mai biyayya ga mahaifiyarta, wa mil'u kisa'iha, sto ɗinta a cike yake, ɗakinta na kaya a cike yake, wa ghaizun jaratiha, sakishiya ta gumi ko kuka saboda.